Maganar canjin kuɗi ta fara tasiri domin EFCC ta fito da sakamako na ban tsoro a jaridar Daily Trust yau Juma'a 4 ga watan Nuwamba 2022. Shugaban EFCC Abdulrashid Bawa ya ce sun gano gwamnoni guda uku da suka ɓoye kuɗi saboda canjin kuɗin 'yan sai nasi da su. Biyu gwamnonin daga arewa ne, ɗaya a kudu. Suna ƙoƙari sun ƙi biyan albashi, su biya albashin a hannu, amma suna nan sun sa musu ido. Bai faɗi sunaye ba, amma jaridar Sahara Report ta yau Juma'a 4 ga wata Nuwamba ta fito da sunansu ƙarara. Ta ce gwamnonin nan, na ɗaya shine gwamnan Zamfara Bello Matawalle, na biyu gwamnan Rivers State Nyesom Wike, na uku gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ba ni na faɗa wa Bashir, Sahara Report ce ta fito da sunansu ƙarara. Ta ce ta yi magana da majiyar da ba ta ƙarya a hukumar EFCC, ta faɗi sunayensu. Shi gwamna Matawalle na Zamfara, jaridar Sahara ta ce ya ɓoye kuɗin ne a gidajen da yake da su a Abuja nasa. Shi gwamna Wike shi kuma ya ɓoye kuɗin a gidansa da ke Port Harcourt da kuma wasu gidan da suke Abuja. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi kuma ya ɓoye kuɗin nasa a Kano, amma ya ɗebi wasu daga cikinsu ya tafi ya kai su Abuja, ya sa a ginin hotel da ike yi a Abuja a bayan Air Force Conference Center a Abuja. Wannan shine abin da jaridar Sahara ta faɗa. To anan abin akwai ban takaici, akwai ban tsoro. Ni wanda na damu da shi shine gwamna Abdullahi Umar Ganduje, domin shine shugabana. Mai girma gwamna, wannan bayanin karara da ya fito ta bakin shugaban EFCC, shi jaridar Daily Trust ta ɓoye suna, ta Sahara ta faɗi suna, ya fi naka ne ya fi tashin hankali fiye da kowanne. Dalili shine na farko, don mutuncinka da mutuncin mu garin mu jihar Kano da kuma mutuncin jam'iyyar APC. Ina baka girma mai girma gwamna shawara cewa ya kamata kai abu uku. Na farko, ka sa lauyoyinka su rubuta takarda a kai wa kotu, su nemi order on mandamus, a tilastawa EFCC ta faɗi sunayen gonan nan da shugaba ya ki faɗa. Kaga idan baka ciki ka samu nutsuwa, mu samu nutsuwa. Na biyu, jaridar Daily Trust bata faɗi sunayen ba domin an ce ciyaman ɗin bai faɗa ba, amma jaridar Sahara, ka kai ta ƙara kotu, ka nemi claim na ɓata suna. Wannan kada shi zai fidda kai. Idan kai wannan, ka siyo kanka mutunci, ka siyo mutanen Kano mutunci, ka kuma siyo jam'iyyar APC mutunci. Amma mai girma gwamna, idan kai shiru, to gabaki ɗaya mun haɗu mun rushe, kai ka rushe, mu Kano ta rushe, jam'iyyar APC ta rushe. Maganar APC ta magana can zaɓe a Kano da wannan labarin, to wallahi tallahi sai dai kowa ya ɗauki rabi. Amma tafiya ka tafi kotu a tabbatar da EFCC ta faɗi sunaye don sunanka ya tsallake, ko kuma ka kai ƙarar jaridar ta ɓata maka suna, shine mafita. In kai wannan ka fita. Saboda haka al'ummar jihar Kano, ina son ku taya mu addu'a, ku ɗau carbi. Idan sharri aka yi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gabaki ɗaya mu da ku mu tafi sai mun kai ƙarar Sahara. In kuma abun nan ya tabbata mai girma gwamna bai kai ƙarar EFCC ba, bai ƙarar Sahara ba, to sai ba yadda za mu yi, sai mu baro Allah ya hukunci. A ƙarshe, kada Allah ya kara na yabo. Mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, idan yana da rana a yau za a gani, in ba shi da rana a yau za a gani. Ku ne alƙali.